Muna cikin wannan ofis, wannan ɗan sanda ya kirawo mata ya ce ku ja ta ku fitar da ita, ‘yar uwata kenan, bata san inda kanta yake ba. Kawai da suka zo sai suka ja ta kamar yadda ya umarce su. Sai na juyo na kalle shi na ce ai ba akuya ba ce da za a ja ta, kuma mun zo tun safe muke nan, ba mu ci ba ba mu sha ba saboda muna neman hakkin ɗan uwanmu. Amma ya biyo da cin zarafi wanda bai tsaya iyakansa ba har da mu. Sai na ce to za mu je inda za a karɓar mana hakkinmu. Sai na fito mai daga, zan fito daga ofis ɗin, sai ya ce zai sa ni a cell. Sai na ce idan ka sa ni a cell, ni kuma duk inda zan je sai na je, domin sai ka faɗi dalilin da ya sa ka sa ni a cell. Na fito daga gurin, su Zakiru suka zo suka taimaka ‘yar uwata har dai ta dawo hayyacinta. Daga nan muka sauka daga gurin, muka je muka samu guri muka tsaya. Sai ga DPO ya zo. Da isowar wannan DPO sai ya ga ɗan uwana a hanya a zube, sai ya umarce shi da me yake yi, sai ya mai bayani, ya saurare shi, sai ya mai dai tambayoyin da zai mai, ya ce me yasa ka zo, meye meye, ya gaggaya mishi. Sai ya hau sama. Ko da ya hau ya je ya same su immediately da aka yi mai maganar cewa ga abin da asibiti suka ce na ba lafiya, saboda situation ɗin da ɗan uwana yake ciki, halin da yake ciki, duk wanda ya kalle shi iya ciwukan waje za su bayyana maka cewa ba shi da lafiya, ballantana karayoyin da yake a ciki. Ya ce maza maza wannan 'yan sanda da Ibube su je su ɗauke shi zuwa National Hospital a duba lafiyan shi, kuma kar su dawo mai sai an kammala wannan. Wannan DPO sunan shi DSP Abdullahi Abubakar Hassan, ya mana ƙoƙari.
Da Allah tafa ma DPO. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Duk inda yake Allah ya ƙara ɗagar masa da matsayinsa.
Amin.
Allah ya kare shi daga dukkan wani sharrin mashirinta.
Amin.
Allah ya ɗaukaka shi.
Amin.
Na'am.
Daga nan muka tafi National Hospital, muka je Trauma Center, suka karɓe shi, suka yi umarni da aje a buɗe wallet, za a saka kuɗi daga 70,000, daga 70,000 zuwa abin da ya sawwaƙa. Wannan Ibube a gurin ya nuna ba zai ba, ba shida. Likitocin dai sun mai bayani, daga ƙarshe dai suka jawo shi, 'yan sandan suka fita. Tunda suka tafi gurin buɗe wallet, a wajen ƙarfe 5 da mintuna muka je wannan trauma center, amma ba su dawo ba sai dab da sallan isha. Ko da Nuhu Manzo ya zo, sai ya buɗe baki ya ce shi fa wannan sabgar ƙyale ta zai yi ba zai yi ba, ya gaji. Yayata sai ta buɗe baki ta ce mishi ai ba mu muka aiko ka ba, wanda ya turo ka shi za ka je ka gaya wa, ba za ka yi ba. Ya ja jiki suka tafi. An buɗe wannan folder, suka ba mu gado kan cewa za a kwanta a ci gaba da bibiyar lafiyarsa. Su kuma suka wuce suka tafi. Washe gari likita ya kirawo ni, ya yi min bayanin cewa ɗan uwana ya samu karaya daga ƙugu. Ƙugun ƙashin a haka yake, ya ce ya karye kuma ya yi haka ya buɗe bayan ya karye. Saboda haka in je in kawo zani a fara ɗaure mishi a bisa taimakon gaggawa kafin kuma su gano sauran matsaltsalin, su san abin da za a yi a gaba. Na tafi na je na siyo wannan zani a cikin asibitin. Muka dawo aka bashi. Washe gari da safe ina tare da ɗan uwana yana bacci, sai wasu mutane uku, mutum biyu da Ibube, suka shigo cikin wannan ɗaki da muke a trauma center. Da suka shigo, Ibube ya yi gefe da shi da ɗayan, sai wani gajere ya zo ya tashi ɗan uwana daga bacci, ya ce mishi ya kake, ya jikinka? Ya ce da sauƙi. Mutumin nan ya duba ɗan uwana gaba da baya, ya duba ciwukan da yake zubar ruwa a jikin shi bayan shi, ya tausaya, alaman tausayi. Sai ya ce min ke wace ce a gurin shi? Sai na ce ni ‘yar uwarsa ce ciki ɗaya. Sai ya ce mini ok. Sai na ce kai wane ne? Ban gane ka, ban san waye ba. Sai ya ce min ni ne ɗan uwan wanda ya kaɗe shi. Sai na ce ok, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sai ya ce min da wani abu? Sai na ce babu. Sai ya ce mini to ba matsala. Ya fara min magana. Sai nake cewa ai abin da ya kawo mu har muka je gurin 'yan sanda saboda ɗan uwanka da ya yi abin har yanzu bai kalli ɗan uwana ya ce mai sannu ko ya tausaya mai ba, ballantana kuma ya taimaka mishi a fannin magani ko lafiyarsa. Sai ya ce haka ne, ni ma an ce mini babu ciwo, amma yanzu kuma na gani ma idona. Na ce thank you. Ɗan uwana ya ci gaba da bacci, sai ya fito da ni waje. Da na fito.
Me sunan wannan wan nasa?
Ban san sunansa ba.
Gaskiya ya kamata shi ma a yi masa
Amma har da lambar wayarsa a gurin su 'yan sandan.
To da Allah a tafa mishi. Nuna tausayin da ya yi ma ya nuna cewa shi mutum ne wanda ya san darajar mutum. Ci gaba.
Da muka fito muka tsaya a waje, securities da suke tsaron bakin ƙofar duk suna nan. Sannan su Zakiru suna nan. Sai yake mun magana, yake ce min ko menene dai in yi haƙuri. Na ce ba komai. Ai ita ƙaddara idan ta zo maka ko ya take karɓa za ka yi. Muka yi da shi, sai ya ɗauko wata lambar waya ya bani a takarda. Da ya ɗauko lambar na ya bani a takarda, ya ce min duk abin da ake ciki ko aka buƙata a asibiti ki kirawo ni. Sai na ce okay. A wannan dare sai likita ya zo bayan magrib, dab da magrib, sai ya ce mini ga wannan takardan an rubuta wani gwaji MRI da kuma CT scan. Sai na ɗauki waya na sa namban nan na kirawo da ya bani. Da na kirawo sai na ji a hayaniya. Sai na ce mishi mu ne wanda ka bawa namba, ɗan uwan Abdurrahman da Ibu bai kaɗe. Asibiti sun buƙaci mu je mu yi wani gwaji. Shi ne na ce tun da ka ce ko menene a contacting naka, bari in kirawo ka. Sai ya buɗe baki ya ce min ni ina gurin aiki yanzu bani da lokaci. Ya kase. Can bayan awa haka na ƙara kiran shi, sai baya ji, ya nuna bai ji. Na ƙara kiran shi sai ya ce min ni fa ina gurin aiki, in zan kirawo ki. Na ce to ko kuɗin ne tunda an buɗe wallet ku saka, tunda an ce shi ɗaya gwajin 120,000, ɗayan 80,000. Sai ya ce shi ba shi da lokaci zai kira yanzu, ba shi da kuɗi. Daga nan ban ƙara kiran shi ba, ina tsammanin shi. A wannan dare kuma likitoci suka buƙaci wannan mu je mu yi wannan gwaji. Shikenan yayata ta ce bari ta sa kuɗi a je a yi. Sai na ce tunda DPO ya ce komai su zo su yi, idan muka sa kuɗinmu yanzu aka yi ba za mu yi laifi. Mu bari idan ba su yi ba sai mu sanar da shi, in an ba mu dama mu sa mu sai mu yi. Wannan dare ga baki ɗaya bai kirawo ni ba. Safiya bai kira ni ba. Da rana da likitoci suka dame ni sai na yi musu bayani, na ce case ɗin ga yanda yake. Amma an jima za mu je mu sanar ma da wanda ya aiko. Idan ya ba mu dama a yau insha Allahu za mu je mu. Suka ce to. Muka ɗauki hanya da rana, muka kira su Zakiru, muka je. Da muka je muka samu DPO. Kafin mu shiga gurin DPO ɗin, 'yan sandan sai suka nuna ba za mu shiga mu gan shi ba. Saboda su 'yan sandan gurin, su masu tsaron gurin suka nuna ba za mu shiga ba.
Su waye? Za ki iya gane su?
Su Nuhu Manzo kuma sun gani zuwan mu. Tun da suka ga zuwan mu suka hau sama, da muka biyo baya muka zo za mu shiga, aka hana mu. Ba zan iya gane 'yan sandan ba, amma dai su ne a wajen reception ɗin. Muka ce DPO za mu gani. Aka hana mu. DPO sai ya taho. Da ya taho ya sauka, muna tsaye. Yayata sai ta yi sauri ta je ta same shi. Sai ta ce ina son za mu je gurinka an hana mu. Sai ya fara mata tambayoyi, yana cikin mota ya zuge glass kuma ya tsaya ya ƙi tafiya, ya saurare ta. Ya ce su waye?
Allah, me sunan wannan DPO ɗin?
CSP Abdullahi Hassan.
Da Allah mu tafa ma DSP Abdullahi Hassan. Ki yi ta kiran shi da sunan shi, DPO DSP Abdullahi Hassan.
CSP.
CSP.
Okay, CSP.
CSP Abdullahi Abubakar Hassan.
CSP
Abdullahi Abubakar Hassan.
Hassan, da Allah tafa mishi.
Ya ce su wane ne? Yanzu minti 5 zan je in dawo, ku jira ni a nan. Sai muka hau muka tsaya muka jira shi, yana hawowa sai ya ce ku taho mu je. Muka bi bayan shi.
Da muka samu, yana zama a ofis, sai ya iso mu shigo. Muka iso, muka yi mishi bayani, sai ya ce ok, ba matsala. Ya tambaye ta, wane ne suka hana ki shigowa? Ta ce wa'annan. Sai ice daga yau in za ku zo ku ganni ba shamaki. Muka yi mai bayani abun da ya faru. Ya ce to ba matsala. Ya yi umarni a kira mutanen nan. Kai tsaye kai ya yi umarni a je a ɗauko Ibube a sa mai shi a cell.
Kai, da Allah ku tafa ma DPO nan.
Nuhu Manzo bai yi wata wata ba, ya fita. Suka je suka yi cike-cike, suka tafi suka ɗauko Ibube kafin ka ce me wannan. Mu kuma muna zaman jira kamar yadda ya umarce mu. Aka zo sun shiga da shi, ya cire komai, ya dai yi shirin shiga cell. Sai wannan mutumi da ya bani lambarsa ya taho da gudu. Yana zuwa ya gaishe mu, da ike muna wajen kofan gurin DPO ɗin. Sai ya ce DPO yake son gani. DPO ya iso mu shigo. Muka shiga. Muna shiga sai yake cewa ya zo ne akan saka wani a cell. Shi ba sun ƙi kula da lafiya ba ne. Shi ya bani nan ba in kira, ban kira ba. Sai ya ce baki kira ba? Na ce na kira har sau uku. Sai ya ce shi ba shi ba ne. Sai na ɗauko lamban na bayar. DPO sai ice mishi ya sa a wayarsa. Ya sa aka kirawo. Sai na ce ni ce wadda na kira, ba shi ba ne. Kuma wancan lokacin su biyu suka zo da wani. Ban san lamban wa aka bani a cikinsu ba. Sai na ce ni ce wadda na kirawo ka jiya da daddare har sau uku. Na ce maka ga abin da likitoci suka yi, gashi ka ce min baka da kuɗi kuma za ka damu. Sai ya ce ba ce miki nai ina gun aiki bani da kuɗi ba, ce miki nai ina driving. DPO ya yi umarni a katse.
Amma da farko dai ya gaya ma DPO cewa baki kira shi ba.
Eh, DPO ya yi umarni a katse waya. Sai ya ce mishi yanzu mun shirya za mu tsaya akan lafiyarsa, ko menene za mu. DPO sai ya umarni cewa kar a sa wannan yaro a cell. A bar shi su je su yi abin da ya kamata. Muka tafi asibiti da su. Tun a hanya ya dinga wani figan mota irin ba a san ransa ba, ya dinga nuna mana dai wani abu. Shi fa wannan gajeren mutumin da ya bani namban waya. Muka shiga asibiti, muna shiga sai muka gaisa da wani security da yaren Hausa. Shi ko wannan mutumin ya zata maganarsa muke yi. Kawai sai ya fara masifa. Yana ta masifa. Ya za a yi to mu ringa gaya mutane menene? Sai na ce ba gaya mishi ne ba, na gaisa ne kuma ɗan uwana ne kuma ya girme ni. A al'adar mu sai mun gaisa da wanda ya girme ka in ka gan shi a guri. Sai ya ce mini to ko me ma za mu je mu yi. Ni wace ce, mu waye, kuma wa muke da shi a cikin ƙasan nan? Sai na ce mu ba komai ba ne, kuma ba mu da kowa a cikin ƙasan nan, amma muna da Allah. Ya ci gaba da zagi da maganganu, duk securities ɗin da suke gurin nan sun ji abubuwan da yake faɗi, saboda ni gaba ma ne na basu. Ya zo, aka zo da ƙyar suka biya kuɗin ambulance da za a ɗauke shi saboda ba a so wai ya dinga motsawa. Ya biya kuɗin ambulance, kuɗin CT scan suka ƙi biya, suka je suka biya kuɗin wannan MRI wanda shi a waje za a yi, wai sakamakon asibiti suna yajin aiki. Aka je dai a daren muka yi wannan test, shi ma CT scan ɗin muka yi, sai suka ce amma ba za su saki sakamako ba sai an biya wannan kuɗi. Bayan mun dawo, juyin duniya akan su biya kuɗin nan suka ƙi. To shi kuma DPO ya nuna mana su yi komai a lokacin. Amma da suka ƙi, sai muka ce maimakon mu sa kuɗin bari mu koma mishi, mu sanar mishi. Muka ƙara komawa gurin bawan Allah nan, yayi duk yanda zai yi a kan su biya wannan kuɗi. Sai suka zo, ba a kirawo su ba a lokacin sun zo gurin, amma sun zo asibiti. Tunda mutanen nan suka je gurin biyan kuɗi, sai labari ya canza wajen sakamakon rashin lafiyar ɗan uwanmu. An yi gwaji, ba a saki sakamako ba. Muka yi ta bibiya da nurses ɗin da suke kula da ɗakin namu, inda duk wani abu in kana da shi shi kake ga su, kuma ko kiran likitoci ne ko wani abun za su yi. Ba sakamako. Sai muka bibiyo su.
Ba ku Sakamakon gwajin da aka yi ba?
Eh, sai muka bibiyo su muka tafi can main gurin da suke gwajin, suke sakin sakamako. Muka zauna wajen awa 3 a gurin da su Zakiru still.
Sai aka bayan da wannan sakamako da ƙyar ba su bamu a hannunmu ba, sai suka ce akwai karaya, amma ba za su bamu ba, sai dai likitocin ƙashi su za su bawa, saboda za su nuna musu inda ya kamata a yi aiki da sauran abubuwan da ya
Amma sun tabbatar muku da cewa akwai karaya.
Eh, sai muka wuce muka dawo. Da muka dawo, su likitoci bayan kwana 2 kenan da wannan abu sai suka zo. Ina zaune da ni da babban yayanmu yana gurin lokacin. Sai suka rubuta mana za mu je mu siyo skin traction saboda za su yi supporting wannan kafar su ma dai kamar yadda wancan asibitin suka nema. Sai na karɓi takardar na sauka ƙasa. Lokacin da suka gama rubuta, tare da su muka juya na bi bayan su. Sun bar gurin ɗan uwana. Bai musu magana ba, iyakacin sun tambaye shi ya yake ji. Ya faɗa musu. Na siyo abu na dawo na bawa nurses ɗin ɗakin, sai suka ce ai ba su ne za su yi aikin sawa ba. Likitocin da suka sa su ne za su zo su sa, mu ajiye, za su dawo. Tun daga lokacin nan ba mu ƙara ganin wani likitan ƙashi. Muna ta jira, kullum yana kuka baya bacci saboda gurin ya mishi tsami.
Ai tsami.
Sannan kuma
Akwai bidiyon duka nashi da kuma na X-ray ɗin da aka yi da hoton motan ma da ya bige shi.
Duka.
Na'am, duka
Ai duk za a sa mana bidiyon yadda yake a asibiti da kuma hoton x-ray ɗin da aka yi da sakamakon wannan ɗin gwajin da aka yi da kuma hoton motan. Kowa ya gani. Na'am.
Daga nan sai muka ce ba zai yi mu zauna muna ganin ciwon nan da yake faruwa ba. Su Zakiru duk suka zo, sai su je gurin nurses ɗin su ce musu kaza, sai su ce ai likitocin za su zo. Za su zo, lokacin zuwan su gobe. Gobe ta yi ba su zo ba, shi kuma baya iya bacci a lokacin tunda ba ma a fara bashi irin magani sosai ba, tunda mun bar cikin trauma mun koma saman trauma ɗin, ɗakin maza inda ake kwantar da mutum.
Na'am.
Da muka je.
Shi ne wannan?
Shi ne.
Jama'a, ku ganda yake numfashi da ƙyar saboda yana cikin wani irin hali. Numfashi ne da ƙyar yake yi saboda zafin ciwo. Wato nan ɗin na inda ya karye kenan aka sa mishi wannan abin aka riƙe.
Wannan Neuro, su likitocin ƙungiya ƙungiya ne. Akwai ƙungiyar neuro da suke kula da shi, akwai ta ƙashi, sannan akwai ta ƙwaƙwalwa, saboda ya samu matsala yana surutai kuma wani lokacin baya sanin me yake yi in abin ya motsa.
Har abin ya taɓa masa ƙwaƙwalwa.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh. Ta saman nan kenan ya samu karayan.
Wannan ƙasan gashi nan ƙashi ya ɗan.
Oh, ƙasan nan kenan. Gashi kuma ya fita.
Eh, yanda dai likitocin suka yi min bayani ya karye ya kuma buɗe.
Ya kamata a haɗe yake.
Za ki gani buɗaɗɗen ma. Wanda kai ya haɗe da wani.
Kai.
Gashi nan ta gefen nan ɗaya ya hau kan ɗaya ƙashin ta wurin.
Kuma ƙashi ya hau kan ƙashi ba ƙaramin azaba ba ne.
Wannan shine gwajin haƙarƙarin wannan ƙugu ɗin.
Ta ƙugu kenan wannan. Ya Rabbi. Ga sakamakon Alliance asibitin Alliance kenan.
Wannan Eh, wanda aka zo aka ƙaryata.
fara tabbatar da cewa ya samu karayan.
Eh. Wannan ita ce Motar da aka ɗauko shi aka zo daga asibitin aka dawo da shi police station.
Motan kenan wannan. Yanzu motan yana police station ko sun tafi da shi?
Wallahi ban sani ba.
Ikon Allah. Ci gaba.
To ana cikin wannan hali su Zakiru suka dinga bibiyan dai abin wa wannan nurses ɗin, su ma suka ce su ma sun kasa gane abin. A ƙa'ida likitocin za su zo, ba su san me ya faru ba, mu ma kuma ba mu san me ya faru ba. Ana zaune sai sakamako ya sauko, wani nurse yana gurin da wata mace, sai suka ce wai an sallama Abdurrahman Sani.
Garin
Kowa ya yi mamaki, likito wannan nurse ɗin suka yi mamaki, sai suka ce kai, wannan ba shi ba ne, za dai su sallami wani suka sa sunansa. Amma bari su tabbatar.
Juyin duniya dai aka ce an sallame shi ta ɓangaren ƙashi kenan, tunda likitocin in wannan ya sallame ku, wa'annan ba su gama aikin su ba, ba za ku ba asibiti. Wannan ƙungiyar ta sallame mu. Sai muka tashi, su Zakiru suka ce a je inda suke, main ward ɗin da suke, a je a ji meye dalili. Da muka je muka samu wata mata a bakin reception ɗin. Tana zaune da kwamfutan ta, sai muka mata bayani. Ta yi mamaki, ta ce ya za a yi mutumin da baya tafiya kuma ga wannan sakamako na ciwon shi a ce ba a yi mai komai ba kuma an sallame shi. Sai muka ce abin da dai aka ce mana yanzu kenan daga gurin nurse ɗin ɗaki shine muka zo nan mu samu likitocin. Sai ta ce bari in duba muku menene nambarsa ta asibiti. Muka faɗa mata, ta shiga. Sai ta ce sun sallame shi. Sai ta mamaki. Sai muka ce to meye dalili? Ba za a yi aikin ba ne ko yaya? Sai ta tafi binciken dalili. Sai sakamako ya sauka. Wai shi mara lafiyan ya ce baya son wani surgery da za a mai. Kuma ya ƙi yadda da aikin da za su yi mai. Ba mu yi musu ba a nan, tunda yana surutai kuma wani lokacin hankalin ya je ya dawo. Sai muka dawo muka zo muka same shi. Muka ce kai ka ce ma likitoci ba ka son aiki? Sai ya ce baya son aiki, kuma shi da kullum yake son ma a zo shi kawai, in ma yanke kafan ne ko menene, shi kawai a yi mai ya huta. Shi wallahi tun daga lokacin nan bai ƙara ganin su. Muka koma muka yi ma wa'annan nurses bayani. Sai suka ce i gaskiya ba su zo kan shi ba. Amma sai dai ko ranar da aka ce a rubuta abin ne abin ya faru. Na ce ranar muna kusa da shi. Mu muka karɓi takardar muka je muka siyo, daga nan kuma da suka tafi bai su ƙara zuwa kanmu. Tunda wannan abu da muka siyo na bar shi a gefen gadon, ko da sun zo ba ma nan za a iya ɗauka a sa. Kuma ba inda nake zuwa da ni da yayana lokacin mu muke GS. To daga nan dai muka yi ta bibiya bibiya, muka samu wata likita, muka ce don Allah ta taimaka ta tabbatar mana da me yake faruwa. Ta ce to sai dai oganninta za ta je ta je. Washe gari ta dawo mana da labarin cewa sun ce sun sallame shi sakamakon ya ƙi yadda da aiki. Sai ta ce amma za a dawo bayan sati 2. Sai muka ce to ba matsala. Ba mu taɓa tunanin za mu kai ma sati 2 a cikin asibitin nan ba. Amma yanayin yadda abin ya ja kuma aka ajiye mu, sai muka yi haƙuri muka zauna. Saboda da muna tunanin mu mai da shi asibitin ƙashi na Dala.
Na'am.
Ana haka likitocin neuro suka zo yi mai gwaje-gwaje, sai ya zama ɓangaren shi na dama in za a caka mai mashi, allurai haka suke cakawa, baya jin shi. Sai ɓangaren nan da an ƙoƙarin sawa zai ji.
Baya ji.
Nan ba shi da ƙwari a nan, amma a nan da akwai ƙwari. Suka yi mai gwaje-gwajen komai da za su yi mai, suka tabbatar da cewa sai an je an ƙara yin wani gwaji bayan wannan. Shi kuma lumbosacral da thoracic MRI da CT, brain CT MRI suka rubuta. Tun lokacin da muka je asibiti, su Ibube da ɓangarensa ba wanda ya siya mai magani ko Panadol. Duk maganin da ake rubuta mu siya, da kuɗinmu muke siya, sakamakon in za a yi musu kira 100 akan an ce yanzu ana buƙatar magani ba za su bayar ba, kuma ba za su ba da kuɗin komai ba. Iyakacinmu da su tsawon wannan watanni waɗannan gwaje-gwaje da aka yi. Sai muka koma gurin DPO muka yi mai magana. Sai ice to shi dai yanzu ya ja abin ya yi iya ƙoƙarin da zai ya gani mun yi. Ya yi ƙoƙari an tsaya a lafiyarsa sun ƙi. To yana tunanin zai tura mu kotu. Kuma a baya DPO ɗin da kansa ya ɗibo yaransa suka zo ya duba mara lafiyarmu. Shi DPO ɗin.
DPO.
Eh, da shi da yaransa ya zo har cikin asibiti suna take mai baya ya duba mara lafiyarmu. Ya yi mai bidiyo ya ga halin da yake ciki kuma ya tausaya mishi.
Allah ya saka mishi da alheri, da Allah tafa mu CSP Hassan Abubakar kika ce ko?
CSP Abdullahi Abubakar Hassan.
Abdullahi Abubakar Hassan, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Da muka koma ɗin nan abin ya dame shi. Sai umarni da a je a ɗauko Ibube a rufe shi. Ranar Laraba ne, ce duk yadda ta kama ranar Litinin sai a kai kotu, kar a fito da shi, a je gidansa a ɗauko shi.
Amma su Nuhu Manzo ba su je ba, sai suka nuna wai ba su san gidan ba.
Waye ne Nuhu nan?
Shi ɗan sanda ne a gurin.
Da Nuhu Manzo da Godwin da kuma wata mai three star, su ukun nan.
Juyin duniya suka ce ba su sani ba. Sai muka ce shikenan, za mu je mu ɗauko wanda ya san gidan. Muka zo muka ɗauko wanda ya san gidan. Muka ce to za mu zo gobe ko kuma da yau za mu dane. Sai ya ce yau yana da aiki, sai dai mu zo gobe. Ai goben nan sai ya kira ni a waya ya ce kar mu zo, yana da aiki, ba za mu same shi ba, sai dai mu bari jibi.
Shi police ne wanda ɗan sanda ne wanda ya san gidan da za ku zai kai ku?
A'a, shi lokacin da Ibuba ɗin ya gudu da motan gidansu, ai shi DPO ɗin da ya bada umarni a je a kamo shi, shi yaron ya san estate ɗin da suke, wai Apo Legislative Quarters. Muka kawai sai muka yanke shawarar mu dai ba za mu yarda da wani baya nan ba. Kawai zance ne yana son a ja lokaci ya zama ba ranar aiki ba, ba zai sa shi a wannan cell ba. Sai muka tafi muka shaci zuwa. Muna zuwa muka gan shi a gurin yana aiki. Muka yi magana da komai, yana aikinsa ya kai ya kawo dai. Wannan mata da suka sa baki akan a kai shi dole sai an kula da lafiyarsa, 'yar sandan nan mai jiki. Sai take cewa har yanzu muna nan? Sai muka ce eh. Ta ce ya abin yake? Sai muka ce eh, duk an yi gwaje-gwaje an tabbatar da kaza da kaza, kuma yana kan magani. Ana samun sauƙi? Muka ce eh, alhamdulillah ana samu. Amma su sun tsaya ɗin ne ko sun ƙi? Muka ce sun ƙi yin magani, ba su siya magani ko ɗaya ba, da kuɗin mu muke komai, wanda yanzu mun kashe kuɗi miliyan da wani abu. Sai ta ce to ai ko za a kai kotu sai sun biya ku abin da kuka kashe sannan a tura ku kotu. Shi Nuhu Manzo yana ji ana wannan abin, sai ya tashi sai ya fita daga wurin. Da ya fita ya dawo sai ya ce wai an kirawo uncle ɗin wannan Ibube, ya ce ba sa nan. Zai zo. Yaushe zai zo? Wai sai ranar Litinin. Sai muka ce to ai shi Ibube ɗin yana nan. Sai ya ce wai ai shi bai san me yasa yaron in an kira shi kwata-kwata dama ya daina ɗaukan ma waya daga ƙarshe. Suka kira a nan wajen sau nawa bai ɗaga ba. Kawai sai muka ce to fa ba zai yiwu ba. Idan ɗan uwanmu ne fa ya aikata wannan abu ma wannan yaro, ba lallai war haka mun san ma inda aka kai ɗan uwanmu ake azabtar da shi ba. Don haka dole a je gidansu kamar yadda ake in ka yi laifin criminals na jini ko wani abu, in ba a same ka ba a ɗauki wani naka, to fa gaskiya mu sai an yi. Saboda mahaifinmu ya ce shi abun bai yadda ba a lokacin, shi ya gaya mana cewa duk yanda za a yi mu je a san meye matsaya akan case ɗin. Sakamakon yana kwance ba shi da lafiya. Shi ne sai yake cewa to ai yanzu dai ba yanda za a yi. Mu ka sai muka ƙi mu tafi. Sun sallame mu wai mu dawo ranar Litinin da ƙarfe 1. Muka ƙi mu tafi. Muka jira DPO ya zo saboda ranar baya nan. Muka nuna musu za mu tafi, muka je kwa gurin da ake jiran DPO muka yi zaman mu. Su kai su kawo, a aiko wannan mu tashi mu tafi, DPO fa ya ce mana sai ƙarfe 1. DPO ashe yana ciki. Muka ga wasu sun fito sun shiga, a'a, DPO yana ciki. Wajen sawu huɗu suka yi, Zakiru duk suna nan. Mu kwa muka ƙi mu tashi a gurin. Da DPO ya gama muka shiga, muka yi mai bayani da komai. Ya ƙara yin ƙoƙarin da zai yi. Aka karɓi lambar wannan uncle ɗin nasa da aka ce. Sai ya kirawo shi. Ice ina son ganin ka kaza kaza. Ya dai mai bayani suka yi magana. Sai ya ce mishi shi baya nan sai dai Monday da ƙarfe 12. Sai ya ce ba matsala. A jira mu dawo ranar. Muka dawo mutum bai zo ba. Sai lokacin da ya ƙure sosai. Ko da ya zo aka ce mishi ‘yan uwan waɗanda aka yi abin ne. Ya kalle mu dai shi ya gaishe mu da komai, amma ba irin dai abin mutuncin nan. DPO ya ce yanzu idan abin ni yanzu zan kai shi kotu idan har ba za a yi abin da ya kamata ba. Sai muka ce mu dama mahaifiyarmu yanzu ta ce tunda haka ne a kai mu kotu. Aka fita, DPO dai suka ba mu shawarwari da wasu Akan su za su shigo daga baya. Sai muka ce ba matsala, duk abin da ka yi shi muke bi, tun da kai ka mana adalci kuma kai ne shugaba a gurin nan. Ya ji daɗin maganar, sai ya ɗauki magana ya ce musu lallai lallai su je yanzu su biya abin da ya kamata, su biya komai na asibitin. Da ya zo muka samu nurse da daddare, ta ce likitoci ba sa zuwa wannan lokaci, sai dai ka dawo da kaman ƙarfe 8 zuwa 12 na rana. Mutumin nan bai tashi zuwa ba sai ƙarfe 3 da wani abu. Da ya zo nan ma ba sa nan, aka ƙara maimaita mai, aka ce ai jiya an ce maka idan kana so ka same su sai ƙarfe kaza zuwa kaza. Sai ya ce ba matsala. Sai na ce yauwa, ga takaddun abubuwan da muka sissiya na magani. Sai ya ce ba zai karɓi komai ba, shi ba ruwansu da magani. Iyakacin abin da yake buƙata bill ɗin nan da wannan nurse za ta ɗauka ta bashi.